Arna kun ji kiɗa Mai Takwasara, namiji abokin namiji, ban ga mazan da ka faɗa ma ba. Kun yi kukan kura kura gare ku masu awakan kama.
Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe.
Kai dona zo da shiri mai takwasa.
Kun ji mu da Kamalu Shagon Mada a gurguje. Yanzu gani ga Kamalu, wanda wani bawan Allah Alaramma malam.
Aramma.
Malam ya ce a baka ₦2,000. Kamalu, me zaka ce wa malam?
Malam, malam waliyin Allah ba. Malamai magada annaba, na gode, Allah ƙara arziki. Allah ƙara rufe asiri, na gode, na gode.
Kamalu ya ce ka burge shi, burgewar da kai masa wai da ka ce wai gawa ta so ta ma ido ɗaya.
Eh wallahi.
Wai ya wannan mutum yake ne?
Wallahi wannan haka yake, na gaya ma, ga ido na kana gani. Wallahi ƙwarai gaskiya ne.
To Kamalu, malam ya daɗe yana kallon wasan ka, kuma inda yake jin daɗi da wannan wasa naka da kake yi tun a baya.
Eh.
Ya ce abin da ka yi ba za ka maimaita shi ba, Kamalu.
A gaskiya.
Amma kuma ana cewa kana ta ƙoƙarin wai ka dawo ka yi wannan ƙoƙarin da ka yi a baya, ka ce za ka maimaita.
Ai ƙoƙari ya riga ya tafi, lokaci ya wuce, da lokaci ya wuce shi kenan. Sai ranko. Lokaci dai ya wuce, amma an yi lokaci, kowa ya gwargwado irin nahi, amma lokaci ya tafi.
Ba zai dawo ba.
Ba zai dawo ba. Ba zai dawo ba.
To kuma da jiya mun ga kana ta ƙoƙarin yadda za ka taimaka wa yaran ku kudawa, mun ga haɗin zane-zane haka kake ce a zo a je a abin Nana.
Eh.
Ko ba ko da ka tuna ne?
A tambaya ce dai ake ɗan yi ma yaro saboda ana tare. Shi ne a ɗan yi ma yaro tambaya, shi ma ya ɗan ji daɗi shi ma.
To Kamalu, ga saƙon malam.
To.
₦2,000 da ya ce a baka.
Allah gafarta malam.
Me za ka ce wa malam da wannan saƙo da ya baka?
Na gode, Allah gafarta malam. Malam godiya nake, Allah ƙara arziki.
Eh.
Allah ƙara buɗi na alheri.
Eh.
Na gode malam.
To amma ya ce ya tuna wani abu fa. Wai lokacin da ka kima Horo hannu. Horo ya ce nahi bayya ya fita da gudu.
Eh. Ya ce ba gudu ya ba, tattaki yayi.
Eh.
Ya ce ba gudu ya ba, tattaki yayi.
Eh, amma yanzu kamar ina ganin fa ko kima mutum kai wannan hannun ba zai ji zafin hannun nan ba yanzu ba, hannun ba zafi.
A ai dama ka bari ba mai ne suna ciki.
Eh, a cikin hannun?
Ai kamar bindiga ce ai mata ɗuri.
Eh.
To kaga komai yana nan kenan.
To amma yanzu an ce harshashin ya zube ta baya, baka sani ba.
A wa ga ma duk suna nan.
Eh. To ya ba sa tashi?
Komai yana nan. A komai yana nan, lokaci dai ya ja. Amma bindiga ta da ɗurinta lahiyayya ce.
Eh.
Komai lahiya lau.
Komai lafiya lau.
Komai lahiya lau wallahi.
Me fatanka a ƙarshe da masoyanka, tunda dai dama wannan ba hira ce muka yi ba a gurguje, wannan sako ne wanda aka kawo maka, kuma al'umma da yawa suna cewa Shagon Mada ba za su manta da kai ba saboda irin yaƙin da kai.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba za a manta da kai ba, shi sa suka ce to lalle lalle a kawo maka wannan sako.
Eh wallahi.
Kana burge su, kuma masu kallon mu da sauraron mu, ƙofa a buɗe take. Kamar Shagon Mada da shi da Inda. Yauwa, duk wanda yake da ne zai taimaka musu zai iya kawowa, ko ₦10 ce ka turo, ni Musbahu Kano zan zo in kawo Kamalu ko in kawo Shagon Mada a ko Inda, shi ma yana nan abokin dambensa kenan wanda suke a yanzu kusan ba su da abokin dambe.
Eh wannan haka yake.
Me fatanka da al'ummar mu TV? Al'ummar mu TV a ƙarƙashin ta muka zo muke wannan program da kai tun daga jihar Kano.
Al'ummar
Me zaka ce wa al'ummar mu TV?
A al'ummar TV, na gode, na gode, Allah ƙara arziki. Allah ƙara arziki, godiya nake yi. Yayi, na gode.
To masu kalmar sauraron mu dai, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube wanda na gabatar da wannan shiri a ƙarƙashin al'ummar mu TV. Daga na taso tun daga jihar Kano na yau tattaki har garin jihar Nasarawa, wato Maraban Nyanya, muka tattauna da Kamalu akan wani sako da aka turo masa. Kada ku manta, ina ƙara gaya muku masu kalmar sauraron mu, muna yin POP da fenti da screening da kuma sai da takalma da shaddodi. Kuna gani da yawa wasu suna siyan kaya, muna kai musu jihohi jihohi, alhamdulillah. Kuma duk wanda muna kaiwa saƙonni suna zuwa. Insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, ko me kake so in Allah da ta ɓangare idan muka saka a cikin kasuwar duniya zaka samu wannan sako namu na kayayyaki wanda zaka siya, ko riguna, blouse, ko shaddodi, ko takalma, duka muna sayarwa a cikin wannan guri. Saboda haka wannan kasuwar duniya ta kowa da kowa ce. Muna muku fatan alkhairi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Ku biyo mu a wannan lambobi 07044 925983. Mun gode. A ƙarƙashin al'ummar mu TV muke kawo muku wannan program hannan jihar Nasarawa da muke a ciki, wato Maraban Nyanya, Abuja. Mun gode, Allah saka kamar.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe a wannan rana ta wato Talata, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 12 shekara ta 2023. Muna tare da Dogon Garkuwan Cindo da kuma Dogo Ɗan Maiduguri. Dogo Ɗan Maiduguri dai ya fafata dambe shekaran jiya da Dogo, wato da Dogon Garkuwan Cindo. To inda Allah ya ba Dogon Garkuwan Cindo nasara, ya sumar da Dogo Ɗan Maiduguri. To na san an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Dogo Ɗan Maiduguri, ya labarin hannun da kaji? An ce ba a ma taɓa maka kisa irin wannan ba. An ce tiranar na ga baka ƙara marmarin kama Dogon Garkuwan Cindo ba.
Eh to wannan haka yake gaskiya. Assalamu alaikum jama'a, ina gaida kowa da kowa. Wannan haka yake gaskiya, mun yi dambe da Dogon Garkuwan Cindo ya bige ni. Kuma maganan da ake ta faɗa ba ƙarya ba ne, haka yake. Saboda gaskiya ni tunda nake a harkar dambe, tunda Allah ya sa na fara dambe, ba a taɓa min kisa wadda na tashi na ga ana warware min hannuna ba, kuma wadda aka yi da kanikanci na dai su ma ba da ya sai dai in dafa in faɗi, in dai na dafa dai in tashi. Ba a taɓa ba tunda nake dambe har kawo yanzu. Amma shi wannan confirm ba wai ƙarya ba ne ba, dambe ce zuwa take yi. Kuma ni ma dama na yi irin wa'annan ɗin sun ci uwar a irga, sun fi ma a irga, ban ma san ma adadin wa'inda ne ba. To kuma dama ina ta tsoron Allah ya nuna min ranar da za a min irin abin da nake yi, sai kuma gashi Allah Ubangiji ya sa na gani.
To wai me ya faru ne? Hannun ne bai sauka da daidai ba ko kuma dai me ya faru ne haka ya faru dogon wannan Dogo Ɗan Maiduguri?
Eh to shi ka san a dambe akwai abin da mutane gabaki ɗaya ba su sani ba, da ma 'yan dambe kowa da kowa wasu ba su gane ba. Ta rayuwa dambe, rayuwar damben da aka yi dambe da mai ƙarfi sai ka ɗan yi mistake ka kai mai kanka ka shiga jikin shi. To in dai za ka shiga jikin shi an riga an samu matsala kenan. Dole wala Allah in dai har za ka shiga jikin shi, in dai ba Allah ne ya taimake ka ba sai ka samu matsala ya buge ka. Wannan kaji shine matsalar da aka samu tukunna dai da face ma kenan.
To Musbahu, ga Dogon Garkuwan Cindo nan.
Dogon Garkuwan Cindo, mutane da yawa sun ga wasanka a ɗan ƙanƙanin wannan lokaci na kwana 2 wanda kai a cikin wannan gida, wanda aka ga cewa kawai sumarwa kake yi.
Gaskiya Mustapha Kano farawa ce.
Ah, kamar ya farawa.
Farawa ce ma yanzu an ka sa hannu.
Eh, au yanzu ka sa hannu, wato nufin ka taken lamba ka fara yi?
Yanzu Yanzu na yi takin lamba ɗin.
Eh, ka fara musu.
Sannan kisa ma farawa ce.
Eh.
Sannan wai shi bayanin Dogo Ɗan Maiduguri yana bayani wai ce wai shi wai mai ƙarfi. Eh, sai ka shiga yana in ka shiga wai da baya sannan ya sani ko shi ya sa hannu ya kasa ba wai dunguza ko wani abu ba.
Eh.
Hannu ya sa hannu jin Bubabun manashi din shi ya sama dole karan kai ne tun sama da ya kariya kariya.
Dukan zafin hannu ne. Kana nufi ka ce wai baka ma samu a daidai ba kenan wannan abin da kai ma?
Ni samu abu ko shi ya sani abin da hannu.
Oh, baka samu a daidai ba.
Eh.
To kai Dogo Ɗan Maiduguri taken lamba aka yi ma kaji.
Eh, ai ka san shi haka ne mana. To amma shi ka san duk wanda yake dan ya san rataya, inda aka rataye ka dole ne ina ga ma ai ka rasa me yake ma gaba ki.
To yanzu kai Dogon Garkuwan Cindo akwai fa manyan zababura a gabanka, dan na ga akwai su Dan Aliyu, su Dan Yalan Tula, dan na ga ajiya rububinka da aka taso ana yi Allah ne kiyaye. Dan ajiya ina ji da an taka dan na maybe abin da kake wa mutane kai ma maybe. Amma sannan akwai wani ƙarin bayani, mutane suna mamaki, wasu suna cewa in ka bige mutum za a ga sai ka ebo ƙasa ka dan barbaɗa, wai wannan abin wai me sirrin ne?
A'a, kawai sirri ne tsakanin da ni da rayuwata.
Eh.
Abun sirri ne tsakanin da rayuwata, kaga ba abin bayyana ba kawai.
Eh, to Na cikin rayuwarka.
Sirri ne cikin rayuwata. Eh, ni
To yanzu misali kana tunanin wannan ƙasa in ka zuba, in baka zuba mutum ba ba zai iya tashi ba, ko ya abin yake?
To wannan kan sirri ne tsakanin da rayuwata kawai.
Eh. A kai akan ka ai ba mu ce ka faɗa ba.
Eh.
Shi na ƙasan da ka zubawa muke tambaya a kansa, in ka zuba masa zai iya tashi.
A wani ma
Au, kai baka samu barbaɗa ba? Ai an barbaɗa ma gishiri ai. Sannan ka tashi.
Rana ta ɓaci.
Rana ta ɓaci. To yanzu misali kai ma yanzu wata in tsotso ya zo hannu ya hau kanka, kai ma aka barbaɗa ma ya kenan?
To wannan lokaci ne ai.
Eh.
Lokaci ne ai in kai shin Musufawa Kano, shin in mutum na cikin na lokaci kawai ka bar shi ɗaya yana aiki kawai.
Gaskiya ne.
Sannan wai Ɗan Ali Dan yalon tula wanda aka ce wasu sun taso je wasu ce su dambe ni.
Eh.
Ni har daga cikin su babu wanda ka cewa yin fargaba zuwa dambe ta gare su.
To kai yanzu ai suna ganin kamar bami ne ai.
Gara sun ka ɗauka.
Eh.
Amma ni zan nuna musu ni gara ne ai.
Awo.
Aka sun ka ɗauka.
Eh. Wato inda suka ɗauke ka gara.
Shi dama
Eh.
dama shi dambe idan Allah ya saba ka haɗu da mutum ba, ka duk abin da mutum ya care da ya gama ka sai gama kawai sai ka ta mutum ne.
Eh.
Gaskiya ne wannan.
Sirrin da Allah haɗa ku tsakanin ka, Allah ya raba ku rana tsakani ne da shi da kai, kaga wannan in gara kake in miye ka zai ɗaukan ka.
A wannan
To yanzu a yan tashin nan gabaki ɗaya waye ke ɗan razana ka da Allah?
Shi cikin wani ɗan tashi.
Eh, wanda ke ɗan razana ka kaɗan dai ko ba yawa.
Ni cikin ɗan tashin ma wanda aka ce wai zuciya ta wata ce wata ta razanwa a rayuwa, wai in ta zuwa gari ka, in ta zuwa bugun ka, a ce ko kama ni ko in ta in kama ka, a ce zuciya ta razana zuwa gari ka, wallahi babu shi.
To.
Ni sai dai ka ce wai in na kai kilan nan duke ka ba kai ƙasa ba, ko ka dukan ka samu sana kilan ka kai ƙasa kai, sai dai ɓacin rana wannan.
Akwai sai Ramadan fa.
Rabadan.
Eh.
Allah kawo shi laya.
To.
Rabadan ma kowanne te Kano ɗin ma shi waye Rabadan?
Au, ka je Kano kake nufin?
Da ubangida ne dan biha.
Wa?
Shi Rabadan. Dogo dan bunzuma hina tsaye, dogo dan autan dogo dan bunzuma na tina ce sa zare ce bai iyawa.
To. Ali, me zaka ce?
To dogo dan Maiduguri.
Gaskiya ne.
Akwai kun taɓa yin dambe da dogon garkuwar Cindo?
Eh, a ƙasa gaskiya ba mu taɓa dambe ba, wannan shine damben mu na farko.
To yanzu gashi ya maka kisa ɗaya.
Eh.
Yaushe aka ɗau fansarka?
Eh, to zan ɗauki fansata, amma kamar yanda kaga zuwa ya ko ba haka ba, ya zo a shirye ne. Zan ɗauki fansata insha Allah. In Allah da ran Lahadin nan mai zuwa insha Allah zan buge shi, kuma in Allah da kisan da na mai sai tafi wanda ta mummu ya mummu ne.
Eh, wanda aka yi masa.
Eh, amma sai dai Allah da saboda ina son zan je gida in dawo. Insha Allah eh.
Sai ka shirya kenan. To ka ji dogon garkuwar Cindo.
Allah ya kai shi laya. Sannan ni ina ma fatan al'umma masoya waɗanda ke kallo na a taya ni addu'a da abubuwan da nake yi.
Yawwa, masoya kowa da kowa wajen muna wa kowa da kowa godiya.
To dakata tukunna kafin a taya ka addu'a yanzu ko kuma a Ali Terminator, me zaka ce a ƙarshe kai?
A dogon garkuwar Cindo, akwai ɗan yalan tula fa. Ka san ɗan yalan tula nan kana na ranar Lahadi da ya buge autan Aisha?
Ai shi dogo ɗan yalon tula autan na Aisha ai kaman buhu ya darje ma ya faɗi, ai ba na shi ne ba.
Eh.
Sannan ya sani wai idan wai ya ce ya buge dogon wai autan na Aisha, ya sani fa kuma bakin autan na Aisha wa.
A
Tunda bai yaye gidan, bai yaye gurma da gaba ɗaya bai ba wannan tarihi wai ce wai shi yana wai wani farfaki, wai yana wani daddagawa wai ya kai bai kai ba har yanzu wallahi.
Dogo, tunda ka zo fa da ba dame kake dambe, kuma ɗan yalan nan ba ku
Dan yelo bahago wai badame na Bahago kai aka cewa, amma ya sani ki bari dai su karo dogo garkuwacin na su gani tukun wada aka kwashewa.
Bahago.
Waje za a kwashe.
Ƙwarai.
Haka ne, wannan haka ne.
To.
Sai an buga a kansa.
Kai dogo dai dan Maiduguri, kai dai fatan kan an ƙara bige ka ka babbaɗa ma ƙasar nan ko?
A ba to ai ni ban ma san an barbaɗa mun kasa ba. Ai in ga mutum a wannan halin.
Bigi, me zaka ce a ƙarshe? Eh to.
In ga mutum a wannan halin kawai eh.
Ali Muhammad, ka rufe mana.
To masu kallo, za mu iya cewa kusan ƙarshen wannan tattaunawa ta muke da dogo ɗan Maiduguri wanda ya suma bai san ya suma ba hannun shi dogon garkuwar Cindo.
Ka sani.
Da kuma shi kansa dogon garkuwar Cindo ɗin wanda shi ma baƙo ne wanda ya zo nan Maraban Nyanya, ya ce ya zo domin Ali Kanin Bello ne. To muna sauraron Ali Kanin Bello mu ga zai zo ko kuma ya razana tun yanzu. Masu kallo, ku biyo mu a wannan tashoshi namu wanda sai kawo muku wasannin gargajiya na dambe kai tsaye, kamar tasha ta mai suna Damben Mazaje TV da yar autatta Matatar Gaskiya, sai Duniyar Dambe wanda ita ma ana samun shahararrun dambaye a kanta a yanar gizo, wato YouTube kenan. Sai kuma Musubawu Kano YouTube, shi ma za ku lalube shi a duk lokacin da kuke kallon kuke neman dambe. Sai Dambe Sport, shi ma za ku nemi dambe a lokacin da kuke neman dambe, duk kowane dambe, da kuma damben Najeriya wanda shine Idris Ɓamɓarewa kenan. Shi ma idan kuna neman dambe, sai wato Dambe Unlimited, shi ma na san idan kuka tashi neman dambe za ku nemi dambe a duk lokacin da kuke neman dambe. Masu kallo, muna godiya da wannan lokacin da kuke ba mu da kuma damar da kuke ba mu idan muna tattaunawa da 'yan dambe wajen kallon channel ɗinmu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.